Ga manyan labarai daga sassa daban-daban. Gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya buƙaci jama'a su kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga. Ya bayyana cewa gwamnati ba za ta tattauna da 'yan ta'adda ko ta biya kuɗin fansa ba. Yayin ziyararsa a Rijau da Magama, gwamnan ya ce jihar na cikin yanayin yaƙi, inda ya sanar da shirin ɗaukar mambobi 10,000 na JTF don taimakawa jami'an tsaro. Haka kuma ya haramta haƙar ma'adanai a yankin Zone C, yana mai cewa hakan na taimakawa 'yan bindiga. Gwamnatin kuma ta yi alƙawarin tallafawa waɗanda suka rasa 'yan uwa da kuma dukiyoyinsu sakamakon hare-haren. A inda wani ɓangaren kuma shugabannin jam'iyyar PDP daga Arewa sun bayyana tsohon minista Kabiru Tanimu Turaki a matsayin ɗan takara don kujerar shugaban jam'iyya na ƙasa. Taron da aka gudanar a Abuja ya samu halartar fitattun gwamnoni irin su Bala Muhammad na Bauchi, Caleb Mutfwang na Filato da Ahmadu Fintiri na Adamawa. An shirya babban taron zaɓen shugabannin jam'iyyar a Ibadan daga ranakun 15 ga wata zuwa 16 ga Nuwamba. Amma wasu shugabannin daga kudu sun shigar da ƙara a kotu suna neman a dakatar da taron. Kotun za ta saurari ƙarar ranar 31 ga watan Oktoba. A gefe guda kuma gwamnan Kaduna Uba Sani ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta mayar da Kaduna matsayin abin koyi wajen samar da tsarin tallafin jama'a. Ya ce tsarin zai kasance mai jagoranci daga gwamnati mai mayar da hankali kan buƙatun jama'a domin inganta rayuwar al'umma a jihar. Wannan shine abin da muke da shi a halin yanzu. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni Rahama Kabir Ibrahim daga Asra 24 TV, gaskiyar zance.